Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau mabiya addinin Kirista sama da biliyan 2 ke gudanar da bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya. Ƙasashen Ethiopia da Somalia sun fara tattaunawa don kawo ƙarshen takun saƙar da ke tsakaninsu. Hakanan za ku ji cewar sabuwar gwamnatin Siriya ta ce ta cimma yarjejeniya da sauran ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar don haɗewa wuri ɗaya a ƙarƙashin ma'aikatar tsaron ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau ce ranar Kirsimeti, inda sama da Kiristoci biliyan 2 a duk faɗin duniya ke gudanar da bikin. Sama da shekaru 2000 kenan mabiya addinin Kirista suka kwashe suna gudanar da wannan biki a duk faɗin duniya ta hanyar nuna farin ciki da ƙauna da wato da tausayin juna da sadaukarwa da dai sauransu. A Bethlehem, mahaifar Yesu Kiristi da ke cikin yankin Falasɗinawa, inda ɗaruruwan mutane ke kai ziyara a irin wannan lokaci a shekarun baya. A bana ya kasance shiru, sai dai da dama daga cikin waɗanda suke yankin sun mai da hankali ne wajen yi wa waɗanda hare-haren Isra'ila ya hallaka a yankin zirin Gaza addu'a. A jawabin da Papa Roma Francis ya gabatar a majami'ar St. Peter yayin taron jajiberin Kirsimeti, ya ja hankalin Kiristoci da su yi tunani game da yaƙe-yaƙen da ake fama da su a sassan duniya. Yayin da a bana ma ake gudanar da bukukuwan Kirsimetin cikin yaƙin Isra'ila da Hamas da kuma Rasha da Ukraine. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan ƙasar su rinƙa yi wa shugabanninsu addu'a, yana mai cewa ƙasar na kan turbar maido da martaba da kuma ci gabanta. A sanarwar da shugaban ya sanya wa hannu da kansa don taya mabiya addinin Kirista murnar bikin Kirsimeti, ya buƙaci 'yan Najeriya da su dage wajen yi wa ƙasarsu da kuma shugabanninsu a dukkanin matakai addu'a. A cewar sa, Kirsimeti abu ne da ke nuna cikar annabta da kawo nasara, wato da kawo nasara da ƙaunar juna da salama da kuma haɗin kai. An yankewa wasu jami'an Burkina Faso huɗu hukuncin ɗaurin shekaru 6 zuwa 15 a gidan yari bayan samun su da laifin almubazzaranci da dukiyar ƙasa da kuma karkatar da kuɗaɗe. Mutanen dai sun amince da tuhumar da ake musu na karkatar da kuɗaɗen tsakanin shekarun 2023 zuwa 2024, kuɗaɗen da aka ware don yin amfani da su wajen kula da marasa galihu da mutanen da rikicin masu tsatsauran ra'ayi ya shafa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen Ethiopia da Somalia sun gudanar da wata tattaunawa a jiya Talata, inda suke ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin kan iyaka da aka gwabza rikici a kansa a ranar Litinin da kuma ci gaba da tsara matakan maslaha a tsakaninsu. Ganawar dai ta gudana ne tsakanin ƙaramin ministan harkokin wajen Somaliya da takwaransa na Habasha bayan da dakarunsu suka fafata a Jubaland da ke iyakar Somaliya a ranar Litinin. Ƙasashen biyu dai a jiya Talata sun nuna sha'awar inganta alaƙarsu don ci gaba da hulɗarsu ta baya bayan da Turkiyya ta shiga tsakani a ƙoƙarin da ake na daidaita su. Aƙalla mutane 21 ne hukumomin Mozambique suka tabbatar da mutuwarsu, ciki kuwa har da jami'an 'yan sanda biyu, sakamakon rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar da aka samu, wanda aka tabbatar da nasarar da jam'iyya mai mulkin ƙasar ta samu da kotu ta yi a ranar Litinin. Ministan kula da harkokin cikin gida na ƙasar ne da ya tabbatar da adadin a lokacin wani taron manema labarai da ya gabatar. Ya ce baya ga mutanen da suka rasa rayukansu, akwai kuma wasu mutane 25 da suka samu raunuka a rikicin na baya-bayan nan da aka faro daga ranar Litinin, ciki kuwa har da jami'an 'yan sanda 13. Sabuwar gwamnatin Siriya ta ce ta cimma yarjejeniya da sauran ƙungiyoyin 'yan tawayen da ke ƙasar don haɗewa wuri ɗaya a ƙarƙashin ma'aikatar tsaron ƙasar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron ƙasar ta fitar, ta ce shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasa Ahmad al-Shara ne ya cimma yarjejeniyar A wata ganawa da ya jagororinsu, duk da dai sanarwar ba ta yi ƙarin haske kan lamarin ba. Dama ko a ranar Litinin ɗin, wato a ranar Lahadin da ta gabata, sai da jagoran gwamnatin na Siriya ya ce za su kwance ɗamarar mayaƙan 'yan tawayen ƙasar tare da tabbatar da cewar dukkanin makaman da ke wato dukkanin makamai sun kasance ƙarƙashin ikon gwamnati. Hukumomin Ukraine sun ce wasu makamai masu linzami da Rasha ta harba cikin ƙasar a safiyar yau Laraba sun yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya da lalata wata cibiyar samar da wutar lantarki. Gwamnan Kherson ya ce baya ga mutuwar mutum ɗayan da aka samu, akwai kuma wasu uku da suka samu raunuka.